وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء، فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم، وما كان الله مؤذبهم وهم يستغفرون.
Sallar idi maza suna zuwa, mata ma suna zuwa, hatta masu haila. Sabai suka ce zuwa suke, amma za su nisanci yin sallah, sai dai kuma alheri gagarumi da Allah yake zazzagowa a gurin don su samu alheri ake saukarwa, kuma a gyara su gani, a nuna mala'iku cewa ga bayi nan. Wannan mala'iku suka ce nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. To ga su na ba su ɗabi'ar ci da sha da sha'awa, amma na hana su kuma suka hannu har kwana 30. Saboda ku shaida duk wanda ya bada aiki aka yi aka gama, meye matsayinsa? Suka ce ya biya shi. Idan ku ina shaida muku da ne musu gafara. To abin da ake samu kenan. An ce mala'iku ma to sa ake su shigo gari, ji ne ba mai ku fito ku ga yanda yau bajintar da Allah zai muku. To ana zuwa, amma in za a tafi kabbara ake, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiran walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukuratan wa asila. Ka san wannan kalmar lokacin da wani ya taɓa yin ta gaban Annabi alaihi salam ya ji, sai cewa ya faɗi wannan kalmar, ya ce yana faɗar ta na an buɗe duk ƙofofin sama. Ila Abdullahi dan Umar ya ce ya alƙawari har in mutu ba ranar da za ta wuce bai faɗi wannan kalmar ba. Allahu akbar kabiran walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukuratan wa asila. Kana yanzu ma sai an buɗe ƙofofin sama. Wal alheri ne ko ba shi da iyaka, to shi ake. Sannan aka je idi ko ba a nafila, dan wanda ka je sallar nafila ce, ba a nafila a idi. In ka je sai ka zauna ka ci gaba da kabarbaran nan har liman ya zo, sannan a yi sallar da ita, ba a iƙama, ba a kiran sallah. Shikenan ka bi liman a yi wannan kabarbarin, an gama ya huɗu ba, sai ma sai ka zauna ya gama huɗubar, to sannan ka tafi. Amma da yawan mutane ana yin sallama ko tafiye sai ke. Ya kamata a zauna a koya wa yara bin ƙa'idojin shari'a. In an yi sai a saurara liman ya huɗu ba, isar da saƙon da zai isar, sannan kowa ya tafi. In babbar sallah ce a saurara a yanka ragon sarki, in an gama shikenan sai a kowa ya tafi gida. In an zo gida kuma sai a sada zumunci, a ci a sha, a yi nishaɗi. Amma ita ƙaramar sallah kafin a tafi ana so mutum ya fara karyawa, ba kamar babbar sallah ba. Ita babbar sallah sai ka dawo ake so. Kuma na jan hankali da yawa mutum ya azumin nan na kwana 30 ko 30 ba ɗaya, in dai ya zo ya ci abinci ƙarshe sai wani yana gudawa. To abu ɗaya ake, kafin ka ci komai ka kurɓi ruwa, ko makwarwa ɗaya ce in ka sha kai ba kai ba wannan gudawar. Eh, da ka zo ɗebi ruwa ka kurɓa, in ka kurɓa sannan koma mai ka yi wanda ya ɓacin cikin nan dai ba kai ba. To wannan shi ake yi a ƙa'ida ta shari'a. Allah taimake mu.
Dalilin da yake sa ake cewa ƙaramar sallah da babbar sallah, dalilan da isa.
Eh. Ba wannan kawai faɗa ce. Wannan idil fitiri, wannan idil adha a larabci ake faɗa, bahaushe ne kawai ya bambance ke cewa ƙaramar sallah, babbar sallah. Eh, amin. Ta ƙila wancan daba da ya ga ana tsaya a Arfa kuma ana yin layya, wataƙila shi ya bata wannan suna, ma ban sani ba. Eh, amma ya bambanta su kurin. Amin.
Wajen canza hanya.
Na'am?
Canza hanya.
To wajen canza hanya, ita ma hanyar da ka bi ka tafi idi, in za ka dawo sai ka canja wata. Eh, wannan saboda mazhar ake so na nuna yawa da kwarjini, shi ake so ake yin wannan. Eh, amin. Wannan ba shi za a bace. Ana haɗiya alkama ce haɗiya shi ke ba wani abu ne, wannan al'ada ce. Amma dai a kurkurwa shine maganin abin da ake so. Eh.
Shehu ne ya ce malam bayani akan me mutum zai yi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so shi.
Na'am?
Me mutum zai yi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so shi, kuma shi ma ya ji cewa yana bin Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yana son sa.
A'a, sai dai me zai annabin ya so shi kurum, wannan ake buƙata. In ya so da gasken, to kai kuma nan Allah zai maka bai wadda zaka gane. Amma ba mutum ya fara da kansa ai sai ya rudi kansa ai. Eh. Amin. To wancan abin da zai annabi Allah sai so shi, wannan harshen zai iya ya rufe shi, ya aiki da falyaqul khairan aw liyasmut. In dai mutum bai wannan ba, to sai dai yaudar kansa. In dai so kake annabar saka, to sai ka iya harshenka, ba zagin mutane, ba yi da su, ba annamimanci. Na biyu, ka waye gari a dukkanin al'umma ba wanda kake kwana da shi a ranka. Wannan ka kiyaye wannan, to za ka yi mamaki. Ka riƙe wani, wane kai? Haka ya ce da Anas, in ka samu dama an tabita wa laysa fi qalbika gishu li ahadin fa fa'al, shine sunnata. Shikenan, yana zan gaya masa ya je ya kiyaye wa'annan abubuwa. Eh, in ya kiyaye da gaske, shikenan zai samu abin da yake so. In kuma mutum ya samu annabi alaihi so shi, to ka gama arziki kuma. Ka gama arziki, sai kuma kiyaye ladabi, domin abu ne na girmamawa, abin girmamawa ne. In ka dubi suratul hujurati, za ga abu kusan biyar ta jera, wata sura kuma ta faɗi ɗaya. Na farko, an hana duk abin da za ka yi a duniya kai gaban kanka ba tare da ka saurari annabi ba alaihi salam, ko mene ne shi. Ya alzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Saboda muhimmanci tunda aka hana wannan, to sai na biyu, saboda a nuna maka muhimmanci, ba a ce kula tarfa, sai aka sake ce ya ayyuhal ladzina amanu, saboda a nuna maka girman abin da ake so ka fahimta. Yace allazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kar ku daga murya ku burbushin tasa alayhi salam. Yana magana kuna magana, taku ta harshen murya ku ta burbushin tasa an hana. Sai aka ce wannan yayi yawa, ƙasa da shi ma ba a yadda ba. La tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dukum li ba'din an tahbada a'malukum wa antum la tashurun. In yana gurin yana zaune, ba da shi kake magana ba. In za ka yi ta magana dan uwanka, kar ka yi ta a fili. In ka yi wannan, aikin ka zai rushe. Kaga uku kenan. To sai ce innal ladzina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika allazina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun azim. Ko to kaga nan ma ana faɗa ne cewa wa'yanda suka yadda suke ma annabi alaihi salam magana ka ake sirari. Sai na bakar tun daga wannan ya ce ya daina magana annabi ya ji, sai dai ya faɗa ce me kake cewa. Sai na Umar haka, sai dai raɗa. To Allah ya ce ku zuwa turƙa shi. Wa'yanda suke wannan, Allah ya fece zuciyarsu, ya wanke ta tas da takawa. Sannan lahum maghfiratun wa rizqun ko wa ajrun azim, ga gafara ga kuma lada wanda yake mai girma. To a nan muka ce kuma akwai hannunka mai sanda, wanda kuma bai haka ba, to a hirɗinsa shi kuma abin da zai biyo ba kishiyar wannan ce.